'Yan uwanmu waɗansu waɗanda za ka samu ba su da ido ko ba su da kafa, su ma ana samun waɗansu sukan ci zarafinsu ko su walakantar da su, wanda kuwa duk wanda ka ga Allah ya masa wani nakasa, to akwai wani abun da kuma Allah ya masa wanda kai mai lafiyar bai maka ba. A yanzu haka ina jin mun samu nasarar cin, wato winning case, waɗanda suka ci zarafin mutum wajen 83, wanda haka yanzu haka suna nan a kulle a gidan yari, an kuma yanka musu shekarun da za su ɗauka.
Za mu ci gaba da fafutukar samun daidaito da adalci bisa jinsi da kuma kare haƙƙin mata da yara mata har tsawon kwanaki 365 na cikin shekara.
‘Ya'yanmu mata 'yan makaranta da iyaye, dalilin gayyato ku a wannan waje shine ku zo ku ji dokoki na ƙasa, kuma sannan ku ji abin da malamai suka faɗa da fastoci suka faɗa da mu karan kanmu, domin kuma ku zama ambassadors na waɗanda za ku yi ƙoƙari ku tare mutuncinku, ku tare kanku daga dukkan irin wayannan hali da ake samun 'ya'ya mata a ciki. Mu sani da mu da ku iyayenku dukan mu bayi ne na Allah. Allah ya halicce mu bauta masa. Kafin mu bauta masa ya ce mu nemi ilimi. Bayan mun nemi ilimi, mu yi aiki da shi. Mu nemi ilimi na zamantakewa na duniya, sannan mu nemi ilimi na yadda za mu bauta wa Allah. Mu ji tsoron Allah. Iyayenmu maza, a ji tsoron Allah, a ƙara taimakawa wa 'ya'ya mata su nemi ilimin da ya dace su yi aiki da shi, kuma a taimaka musu wajen nema musu mazaje na gari wa'inda sun yi aure za su bar su su nemi ilimin da ya dace, kamar yadda ni Allah Ubangiji iyayena suka zaɓa mun Kauran Bauchi a matsayin mijina, na kuma yi accepting. Yau gashi a zamaninmu muna daga cikin waɗanda ake ce 'ya'ya mata ba za su yi karatu ba, karatun 'ya mace daga Fatiha zuwa Alamtara ya tsaya. Amma cikin ikon Allah, saboda biyayya da zaɓe irin na iyaye da suka duba suka gani, ba kuɗi aka bi ba, an bi gida da mutunci, ɗan uwana ne, ana kuma ganin cewa lalle ya dace zai riƙe ni. 'Ya'ya mata, mu dage mu yi karatu. Zamani ya zo ko ƙarshen duniya ta zo na abin da ake gaya mana a islamiyoyi, mata za su yi yawa ko za a yawaita maza su yawaita mutuwa su bar mata. Idan kina da ilimi, da ilimi na sana'a, ba wai ilimi kawai ana maganan ka je ka yi karatu ka riƙe takarda ba, a'a, ilimi ki san wannan baki, wannan fari, wannan an hana, wannan an ce a yi, da sana'o'i na hannu shine yake sa mutum ya zama mutum cikakke, kuma ya zama cewa ka zama hanyar da za ka taimaka wa addininka.
Muna kira da babbar murya don daƙile cin zarafin mata da yara mata. Muna kuma wayar da kan jama'a don kawo ƙarshen wannan matsala ta cin zarafi a kan mata da yara mata a cikin waɗannan kwanaki 16 da suke ƙarewa ranar 10 ga watan Disamba na kowace shekara. Kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da fafutukar samun daidaito da adalci bisa jinsi da kuma kare haƙƙin mata da yara mata har tsawon kwanaki 365 na cikin shekara da izinin Allah. Muna neman addu'o'inku da haɗin kanku domin samun gudanar da ayyukanmu cikin sauƙi da fahimtar juna.
Cewa da mai lafiya da wanda yake ji yana da buƙata ta musamman duk zai iya. Muna so mu ba su ƙwarin gwiwa su san cewa lalurar da suke ɗauke da shi ba shine zai tauye musu haƙƙin da za su zauna su nemi na kansu ba. In suka nemi na kansu, za su zama wani abu, za su taimaki al'umma gaba ɗaya. Mun gode. Muna godiya wa partners mu na UNFPA da sauran partners. Mun gode.